من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke sabuwar anguwan Domi Esloda. Ci gaba da karatu da muke gabatarwa a wannan littafi mai taken Sharhu Usulis Sunna, littafi da ke magana akan aqida na Ahlus Sunnati wal Jama'a, littafin babban malami a Sheikhul Allama Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, wato ainihin Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Wancan sati mun yi bayani ne akan hukunci na yin biyayya wa shugabanni ko da azzalumai ne. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga bayani ne akan aljihadu madin ila yawmil qiyama, matsayin jihadi. Jihadi tabbatacce ne tun daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Wannan babi ne mai matuƙar kwankwasa zuciya da kuma babi ne da ake tataburza a kansa, cewa shin jihadi yana nan ko baya nan, kuma ya matsayin malaman sunna suka kalli jihadi a yanzu. Masu aƙidu irin nasu na Suleja Muhammad bin Muhammad suna ganin cewa a fito ne ko ba jagoranci, su za su iya jagorancin. Kuma shin jagorancin jihadi jagoranci ne na wani malami ko jagoranci ne na wani shugaba? A jagoranci ne na shugaba, ba jagorancin malami ba ne. Saboda haka shi yasa Yahya bin Kathir ya tambayi Abdullahi ibn Abbas, ya ce sa'altu Abdullahi ibn Abbas, ce na tambayi Abdullahi ibn Abbas anil jihadi, akan jihadi. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce masa ala adulluka bi shay'in afdal min al jihad? Yace ba zan maka nuni ba akan wani abu wanda wannan abun yafi jihadi falala wanda kake ciki. Sai ya ce masa bala, ka gaya mu. Kala sai ya ce tabni masjidan, ka gina masallaci, wa tu'allima al-fara'ida was sunna. Yace ka je ka koyar da ilimin gado a cikin masallacin, was sunna, ka koyar da sunnonin annabi da aqida da tauhidi a masallacin, wal fiqhi, ka karantar da fiqhu, ahalari, ishmawi, risala, Izziya, mukhtasar, mudawwana, ka karantar a masallacin, waddin, Yace kuma sannan ka karantar da addini, mutane su fahimci addini. Yace wannan yafi falala akan wancan jihadin da kake so dole sai ka je ka yi shi. Ashe kenan a lokacin da muka rasa shugaba wanda zai jagorance mu zuwa ga wani jihadi, ba malamin da aka kallafa masa da shi da ɗalibansa su kama hanya su je su fita su je su yi jihadi. Za mu ji shi kanshi jihadin. Akwai jihadi da yake wajibi, akwai na fardu kifaya. Jihadin wajibi shine a cimma wasu bayin Allah, kamar yadda Filistinu yanzu ake ƙoƙarin a kore su a garin, ake ƙoƙarin a kore su. Wannan jihadi wajibi ne akan al'ummar musulmi su yi da jikinsu, su yi da dukiyarsu. Gari na musulmai zuwa daga su babu gaira babu dalili, wajibi ne ku an cin musu, dole ne ku kai musu doki. Kaga wannan shi jihadi ne na wujub. Amma jihadi na fardu kifaya shine jihadin mene? Jihadin da zaka tashi akwai kristoci baka kira su ba, baka musu komi ba, baka musu wa'azi ba, ba su takale ka ba, ana zaune lafiya da su, ba wanda ya ce zai nemi rayuwarka a cikin su, ba wanda yake jin haushinka, ba su kona masalatayen ku, ba su komi ba. Kawai ka tashi da ɗalibanka ka kama bibiyan su a cocinan su kana kashe su, waye aike ka? A'a, ai ba haka annabi yayi ba. Shin da karantar wanda annabi yayi da jihadin sa wanne yafi yawa? Karantarwa. So saboda haka ba wai ana kora jihadi cewa babu shi ba ne, a'a, akwai jihadi amma akan wani tsari, akan wani bagire, an gane? Sannan kuma shin zafin kan da ke kan cikin matasa cewa su dolen dole sai sun tashi sun yi wannan jihadin, shin akwai wani jihadi mafi girma da yake kansu? Wannan insha Allah ta'ala dukkaninsu bayani zai fito a cikin karatu. Allah ya samu wanye lafiya. Ahmad bin Hanbal ya ce al-jihadu madin ila yawmil qiyama, ya ce shi jihadi tabbatacce ne kuma gudananne ne tun daga lokacin annabi har zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda haka dole ne idan aka samu jagora musulmi yayi kira zuwa ga jihadi, dole ka amsa matsayinka na musulmi. Yaƙi tsakanin musulmai da kafurai, aka samu jagoran musulmi, yanzu muna da jagora a ina musulmi a Najeriya, sarkin musulmi, sai yayi kira yayi shela, wajibi ne dukkan mu amsa. Ina fata an gane. Amma aka kawai malami wani dan zafin kai ya zo kawai ya raba makamai wa matasa su zamo 'yan ta'adda, su dinga bibiya suna kashe mutane a cikin garuruwa har masallaci, wai jihadin har cikin masallaci da samu kuma a tashe ku, wai shi ma jihadi ne. Wannan ta'addanci ne, ta'addanci ne zuriyan wannan irhabiyanci ne. An gane ai. Ma'al fajiri, idan ma'al birri, idan aka samu jagoran nan mutumin kirki ne ya kira zuwa ga jihadi, da kuma biyayya. Wal fajiri, kai in aka samu jagoran kuma mutumin banza ne, kamar yadda kaga ko wanda ai suna ganin suna zagin sarkin musulmi, suna ganin cewa abin da yake kai ba daidai ba ne, yana da kurakurai da sauransu, amma duk da haka idan har yayi kira zuwa ga jihadi za mu amsa. Ina fata an gane. Kasancewansa a matsayin mutumin kirki 100% zai samu amsa abin. Kasancewansa misali a matsayin a ce ba ma mutumin kirki ba ne 100%, amma dai ya kira za mu amsa. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. So amsa jihadin ka bai da alaka da mene? Da kasancewansa mutumin kirki ko azalimi ko mene ko adali, amma dai dole ka amsa kai masa biyayya. An ji wannan? Yawa, wannan kenan. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce wal gazwu madin ma'al umara, ya ce shi yaki yana nan tabbatacce ne, zai ci gaba da tafiya har zuwa ran tashin alkiyama, ma'al umara'i tare da jagorori, ila yawmil qiyamati har zuwa ran tashin alkiyama. Albarri wal fajiri, wanda yake mutumin kirki, wal fajiri da kuma mutumin banza, dukkaninsu sun kira inda jagora ne na musulmi ana yakan musulmai yayi kira, dole ka amsa kira.
Karka ce azzalimi ne ba za ka je ba. La yutrak, wannan abun ba a barin sa. An gane? To wannan shine. To akan wani tsari? Wa qismatul fai'i, malam ya ce raba kayan wato ainihin mene yaki idan an dawo, wa iqamatul hududi, da tsayar da hukunce hukunce na musulunci, ilal a'immati madin, jagororin musulmi, wannan tabbatacce ne akan su zuwa nan tashin alkiyama, suna da wannan ikon. Laysa li ahadin ay yat'ana alaihim, babu ɗaya da aka bashi dama a cikin mu yayi suka akan haka, in ji Ahmad ibn Hanbal. Wala yunazi'uhum, ba a yadda kai musu tawaye ba. Wa daf'i sadaqati ilaihim, mika sadaka zuwa gare su, ja'izatun nafizatun, wannan halal ne kuma ƙofa abu da yake akan wannan har zuwa nan tashin alkiyama. Man dafa'aha ilaihim ajza'atuhu anhu, wanda ya cire zakka ko ya cire sadaka ya ba wa jagorori akan su raba, wannan ya isar masa. Barran kana aw fajiran, sawa'un wannan shugaban mutumin kirki ne ko mutumin banza. Amma idan ka cire da kanka ka raba, wannan fa lillahi alhamdu, shi aka fi so. Wa salatul jumu'ati khalfahu, sallan juma'a a bayan shugaba, wa khalfa man wallahu, da bayan wanda shugaban ya wakilta. Shi shugaban kasa ne sai wakilta gwamna a matsayin ko ciyama aka matsayin ya muku sallah. Ja'izatun baqiyatun, wannan halal ne, ya halatta, kuma abin na nan wanzazzai ne, duk abin da ya daura muku dole ku bi. Tamma raka'atai ne, in dai ta cika raka'a biyu ne ya zo ya muku sallan juma'a da sanin wuce, ai azzalumi ne, yana cin kuɗin mutane, ni ba nan bi shi sallah ba. A'a, zaluncin sa bai da alaka da bin sallanka. Ai kamar yanzu limami ne, yana da ilimi, ya san kabli, ya san ba'adi, ya iya karatun sallah, amma sai aka samu na shan taba. Gashi dai fasiki ne ai, amma ya halatta ku bi shi sallah tunda ya iya sallah. Fasikancin shi shi ta shafa, sai ku ci gaba da masa nasiha ya bari. Amma in akwai wani wanda ya san mene, ya san addini, ya san kabli, ya san ba'adi, ya iya karatun sallah, amma baya shan taba, shi ya fi cancanta ya limance ku, ba wannan ba. Dama a gari ne aka samu duk garin jahilai ne, shi kuma wanda ya iya karatun fasiki ne, hala yana dan taba dan kwartanci, yana shiga gidajen mata, amma kuma mene, shine limamin su. Azzalumi ne, in ya karɓi bashi baya biya, ko dillali ne amma azzalumi, yana zalunci, amma iya karatun sallah, ya san gabli, ya san ba'adi, ya halatta ku bi shi sallah. Bin ka sallah bai da alaka da zaluncin sa, sallan ka daban, zaluncin shi daban, shi ta shafa. Amma idan aka samu malami ne a gari, amma malamin tsubbu ne, shine limamin ku, bai halatta ka bi sallah, dan shi boka ne, boka kuma kafiri ne. Shine bambancin abu kenan. Ma'asi ta alfisku takan sa mutum a bishi sallah, ina ba ta an gane. Amma ma'asi ta ashirku takan sa mutum ba za a bishi sallah ba a aqidar mu na Ahlus sunna. Wannan shine aqidar musulunci. Mutum ne malamin tsubu, yana nada laya, yana sai da guru, yana sai da magani na mene, na bata, yana sai da layan bata, wannan mushriki ne. Ya ga zo ka samu a gari ake cewa ai shi shine malam gobe da nisa, kuma shine limamin garin, bai halatta ka bi shi sallah, dan arni ne. Ya ga zo ka samu riƙaƙƙen dan shi'a ne, in an zo sallah baya karanta Fatiha, kuma baya alula irin na annabi, sai dai ya shafa. Sai ka zo ka samu shine limami a garin, ba shi halatta ka bi shi sallah, dan la salata liman lam yaqra bi ummil kitab. Sai ka zo ka bi shi sallah baka sani ba, sai bayan watanni ga jana ce kai ai riƙaƙƙen ɗan shi'a ne, baya Fatiha a sallah. To wannan rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana, baka da laifi, sai ka kiyaye gaba. An gane wannan? Wannan kenan. Malam ya ce man a'adahuma, duk wanda ya bi Shugaba jagora azzalumi ya bi shi sallah, sai ya koma ya je maimaita sallan, fa huwa mubtadi'un, to shi ya zama dan bid'a. Kai da kake gadaran kai Ahlus sunna ne, ka zo ka bi mutun sallah amma azzalumi ne, sai ka koma daga baya ka ce kai, ai sanata ne azzalumi ne, shi ya ba mu sallah, ai reps ne azzalumi ne, shi ya ba mu sallah, ai gwamna ne azzalumi ne, shi ya ba mu sallah, sai ka koma ka ce bari ka sake sallah, to kai dan bid'a ne, kai dan bid'a ne. Saboda a aqidan Ahlus sunna, aqidan musulunci, dan mutum azzalumi ne, babu inda aka ce ka bi sallah ka sake. To waye ce kai ka sake? Yanzu ka kirkira abu a addini, ka zama dan bid'a. Malam, ka ga yadda musulunci yake ko yake tattara mutane? Inda ra'ayi ne da sai mu ce mene, ka je shikenan, kai ƙarfin imanin ka ne ya barka. A to kai dan bid'a ne. Shi yasa malam, mutane in ba a karantar da su ba, in ba karatu aka sa aka yi wa mutane ba, akwai matsala, ba ƙaramin matsala ba wallahi. Saboda jahilci baya tafi da addini. Shi addinin musulunci komi na shi karatu ne, komi karatu ne, komi karatu ne. A to addinin da ya gwada maka ga yadda za ka yi a gaban madubi, ka ga bari manta da komi ba, madubi ma bai bari ba, sai da ya faɗa abin da za ka yi a gaban madubin ka tsaya. Ya yi tsakar gida, ya yi cikin gida, ya yi bayan gida, duka sai da ya shiga. Ya fito ya bi ka kasuwa, ya zo ya bi ka ma'aikatanku, yawa kuma ya zo addinin bai barka ba da ‘yan uwanka, uwa ɗaya uba ɗaya. Ya zo ya dawo tsakaninka da iyayenka, ƙannan iyayenka, duka sai da ya haɗa su. Kai, addinin musulunci fa abokan babanka ma sai da ya faɗi yadda da ka yi da su. Abokan babanka ma sai da manzon Allah ya ce abarrul birri an yasila alwaladu wudda abihi. Yace mafi kyawun kyautatawa, inji manzon Allah, ya ce shine mutum ya sadar da zumuncin babansa wanda yake yi. Abokin babanka da kasan babanka na zuwa wajensa, sai baban ya rasu, to ka dinga zuwa kana gaishe shi, inji musulunci. Kaga bai bar har abokin babanka bai bari ba. To matsalan mutanen mu shine bakar jahilci, ko muna zamanin da kowa ya mai da kansa malami. Kaga wannan lokacin da muke ciki, babu lokacin da jahilci yake da yawa irin wannan lokacin, kuma babu lokacin da mutane suke mai da kansu suna da ilimi amma jahilai ne irin wannan lokacin. Suna mai da kansu masu ilimi ne amma kuma jahilai ne fitowar rana. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce mubtadi'un tarikun lil asar, mutun ya zama dan bid'a kuma ya bar mene? Ya bar sunnonin annabi, ya bar maganganun annabi, ya kama wani abu da maganganun salaf magabata na ƙwarai, sahabban annabi, ɗaliban annabi da ɗaliban ɗalibansu. Kaga ba san ta ina ya samu ba kenan. Haka ne? Mukhalifun lis sunna, ya saba wa sunnan annabi. Laysa lahu min fadlil jum'ati shay, bayi da wani lada na falalan juma'a dan ya bar wancan ya zo ya wani daki, bayi da shi. Idza lam yara salatu khalfa al-imam, idan hari bai kasance yana ganin cewa sallah a bayan limami wanda yake azzalumi ba komi ba ne ba. Man kanu barrahum wa fajirahum, wanda suka kasance masu ya kamatan su da fajiransu. Fasunnatu, abinda yake tabbatacce a aqidar musulunci shine bi an yusalli ma'ahum rak'ataini, kai sallah raka'a biyu a bayan shugaba, gwamnanka ko sanata ko reps ko azzalumi ne, kai sallah bayan sa ka wuce wajen. An ji wannan? Wa yadinu bi annaha tamma, kuma ka ji a zuciyanka kana addini akan sallanka ta cika. La yakun fi sadrika min zalika shakk, kar ka bar wani shakka a cikin zuciyarka. To wannan shine aqidar musulunci. An ji wannan karatu? To wannan shine. Malam ya ce ash-sharhu, sharhi akan wannan. Ba'daha, bayan haka ya ce wal gazu madin ma'al umara'i ila yawmil qiyama, yaki tabbatacce ne tare da jagorori, sawa'un wane mutanen kirki ne ko mutanen banza, har zuwa ranar tashin alkiyama. Albaru wal fajir minhum ma dama al jihadu madiyan ila yawmil qiyama, matuƙar dai an ce jihadi tabbatacce ne har zuwa ran tashin alkiyama, to fa yajibu an nujahida ta tarayatal Imam al barri aw al fajir. Dole ne ya kasance jihadin da za mu yi ya zamo ƙarƙashin tuta ne na shugaba, jagora, shugaban ƙasa ko gwamna ko wani abu makamancin haka, ko kuma Malakun minal muluk, jagora daga cikin jagorori na musulmi, amiri ko khalifa, amma ya kasance ƙarƙashin tutansa. Na wa fa'ala hadha as-salaf, haka ne magabatanmu suka aikata, ɗaliban annabi haka suka yi. Kabin al-Mubarak, kaiman Ibn al-Mubarak, wal Auza'i, da Auza'i, wa Ahmad bin Hanbal, da Ahmad bin Hanbal. Kana yakhruju wa ghayruhu yakhrujuna ila al-thuguri yujahiduna tahta liwa'i ad-dawla al-abbasiyya. Ita wayannan malaman sun kasance suna fita su kama hanya, sukan je wajen jihadi, su fita jihadi a ƙarƙashin jagorancin daular Abbasiyya, kuma wasu shugabannin a cikinsu azzalumai ne, amma musulmai ne. Ina fata an gane. To wannan shine abin da ya zo wato ainihin tabbacacce a aqidan musulunci da kuma aqida na Ahlus sunna. To fagen ta taburza, mun ji jihadi tabbatacce ne ko? Jihadi, malamai kamar yadda na faɗa sun kasa shi kashi biyu bisifa amma kenan. Malaman musulunci suna cewa fal jihadu fi sabilillahi fardun, jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah fadalla ne akan kowane musulmi, amma kamar yadda muka faɗa akwai inda yake zama fardu kifaya, akwai fardu aini. Allah ya ce kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. Allah ya wajabta muku yin wato ainihin jihadi alalin kuna kyama, hakan abin kyama ne akan ku, saboda mutum zai iya tafiya ya rasa hannu ko ya rasa rayuwarsa ko ya rasa wani ɓangare na jikin shi. Allah ya ce infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Allah ya ce ku fita da dukiyarku da kawunanku wajen ɗaukar kalman Allah. Akwai inda jihadi yake zama fardu kifaya, shine iza jahada ba'dul muslimina, idan aka samu wasu adadin musulmai suka tashi suna yin jihadi, wa kana adaduhum kafiyan limulaqatil adu, kuma adadin su ya kai su fuskanci abokan gaba, fa yasqutu al-ithma anil baqi, to laifi ya faɗi akan sura. Allah madaukakin sarki ya faɗa ce faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim, Allah ya ɗaukaka waɗanda suka fita jihadi da dukiyarsu, wa anfusihim, da kuma kawunansu, alal qa'idina daraja, akan wanda suka zauna a gida sun fi su daraja. Wa kullu wa'ada Allahu al-husna, amma dukkanin su Allah ya musu alkawari da gidan aljanna. Duk wanda yake da daman iko da ya zo zai tafi, saka ce a'a an cika, ya bari kawai ya koma gida. Ko ya kasance matarsa ba lafiya ko tana da ciki a lokacin, aka ce ya zauna ya lura da ita, to shi ma an masa alkawarin gidan aljanna. Wannan kenan. Allah ya ce wa ma kana almu'minu liyanfiru kafa, bai kamata mu'minai gaba ɗayan su su watse su ce sun bar gari gaba ɗaya sun tafi jihadi ba, bai halatta su zauna su makale su ce ba za su je ba. Sai aka samu wasu tawaga suka je sun ɗauke ma wanda ba su je ba. Jihadi na iya zuwa fardu ainin akan kowane musulmi ne ta hanyar da wannan mutumin namiji ne shi ko mace, baligi ne ko yaro, akan halayya guda biyu. Hali na farko shine iza hajamal adu ala buqatin min biladil muslimin, abokan gaba ne suka zo suka kawo hari wa garin musulmai, mahama sagurat, duk yadda wannan garin ta kai da karanci yawa, to wannan jihadi ya zama wajibi akan ku, tashi ku kare su. Fa illam yastati'u wajaba ala man bi qurbihim bi hakaza, idan su ba da su iya ba, to wanda suke makusantansu dole su kai musu ɗauki. Suna kashe yasa dole lokacin da ka ji makwabcinka na kiran barayi barayi, dole ka yi dole ka mene, ka fito jihadi ne, dole ka fito mene domin ka kare masa mutuncinsa, amma ba ka makale ba, wata ran akan ka ne. Sai dai da me da ka fito, kaga kana buƙatar shiri kai ma. Wannan kenan. So saboda haka wannan shine matakin jihadi na farkon. Aka kawo hari, ɗan uwanku za a cinye su, dole ku tashi musu, saboda inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Jihadi na biyu da ke zama wajibi, iza a'lana Imamu, idan ya zama jagora ya ba da sanarwa akan kowa ya fito domin a fuskanci wasu sun shigo da niyan yakanmu, to lazimahum, dole ne fa kowa ya fito. Kamar da Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya. Saboda haka dole ne mu fito domin mu kare kanmu, mu amsa kiran wa jagora. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa idza stanfartum fanfiru, in an nemi ku fito to ku fito domin mene? Domin tsayar da gaskiya da kuma tabbatar da jihadi da addinin Allah. Wannan shine inda jihadi yake zama wajibi, ba wani kwana a nan, dole ne ya kasance wajibi ne. Jihadi na biyu shine wannan, shine jihadi na fardu ainin, wanda aka fallanta ma kowa. Dole ka zo filin yaƙi, dole ne ya kasance ku ci karo da abokan gaba akan wannan. Manzo sallallahu ya ce ijtanibu sab'a mubiqat. Manzo Allah ya ce ku guji wajejen munanan abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Daga ciki akwai at-tawalli yawm az-zahaf, juyawa ka gudu a ranan me, a ranan haɗuwa da abokan gaba, su zo su halaka ku, su kashe ku, su kwashe matan ku. Allah ya sauke. To wannan kenan. To jihadi yana da sharadi. Daga cikin sharuɗan jihadi, duk wanda zai zama jihadi ya zama wajibi a kansa, sai an samu al-islamu, sai ya zama musulmi ne. Saboda haka fala yasihul jihadu fi sabilillahi min kafirin, baya halatta fita jihadi wajen ɗaukar kalman Allah da kafiri. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita Badar, fatabi'ahu rajulun minal mushrikin, wani daga cikin mutanen mushrikai sai ya bi manzon Allah. Za a je yaƙin Badar, fa qala lahu, manzo Allah ya ce masa, tu'minu billah, ya ce kai imani da Allah ne, wa rasulihi, da manzansa? Qala, ya ce la. Qala, manzo Allah ya ce farji, ya ce ka koma gida. Falan asta'ina bi mushrikin, ni bana neman taimako da mushriki. Sadaka in kana so ka fita jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah, abu na farko shine ka zama musulmi. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Sadaka musulunci yana cikin abin da ke sa jihadi ya hau kanka. Duk wanda ba musulmi ba, to ba shi halatta ku ɗauko shi a matsayin sojan haya ya mene, ya ce zai shiga cikin yaƙin ku. Abu na biyu, al'aqlu, hankali da lafiyan ƙwaƙwalwa. Li'anna al-majnuna ghairu mukallafin, domin shi mahaukaci ba a kallafa masa komi ba. Zafin kai irin na matasanmu akwai hauka a ciki. To sai ka zama mai lafiyayyen hankali tukunna ma jihadin yake hawa kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alqalamu an thalathatin, an daga alqalami akan mutum uku. Anin na'imi hatta yastayqiza, an daga akan mai bacci har sai ya farka. Wa anis sabiyyi hatta yahtalima, an daga akan yaro har sai ya balaga. Wa anil majnuni hatta ya'qila, an daga akan mahaukaci har sai ya zama mene, mai lafiyayyen hankali. Saboda haka kenan ashe jihadi mahaukaci ba a ɗaukan sa sai an samu mai lafiyayyen hankali mai sanin ya kamata. Da haka kaga yara matasa masu irin hankali irin na Susuleja ba su da cikakken hankali da kwakwalwan da za a iya wakilta musu jihadi. Saboda haka ana buƙatar mutum mai cikakken hankali idan ba umarnin annabi ba ne a kansa. Kaman Usama, Zala sallama ne yayi umarni akan fitansa jihadi. Saboda lokacin da a matsayinsa na matashi bayan rasuwan annabi, wasu sahabbai suka ce yayi ƙarami a ɗauki babba a dora, akwai jagorori, akwai wane ne. Manzo Abubakar ya ce sam, tunda umarnin annabi ne sai an cika. Kuma haka aka yi, Allah ya je ba da nasara saboda umarnin annabi ne. To amma kaifa yanzu a ƙarƙashin umarnin ma da ka je, kwakwalwanka ya cika, hankalinka ya cika, sanin ya kamatanka ya cika, ka yi tanadi wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. To wannan shine abin dubawa, Allah ya sa mu gane. Abu na gaba, albulugu, sai mutum ya balaga. Fala yajibul jihadu ala man huwa duna albulugi, duk wanda bai balaga ba jihadi bai zama wajibi a kansa ba, kamar yadda Abdullahi Ibn Umar ya faɗa, ya ce aradtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na zo wajen manzo Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi yawma Uhudin, a ranan Uhudu, wa ana Ibnu 14, lokacin ina da shekara 14, Falam yujizni fil muqatala, manzo Allah bai halatta mun fita yaki ba. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Sannan kuma Imam al-Bukhari ya ce manzo Allah sallama radda yawma Badr, ya mayar da ranan Badar, ya mayar da Usama bin Zaid da Barra bin Azib a matsayin su na matasa yara, wa Zaid bin Sabit da Zaid bin Sabit, wa Zaid bin Arqam da Zaid bin Arqam, wa Araba bin Aus, faj'alahum wato ainihin urasan lidharari wan nisa. Sun fito fagen yaki sai maida su saboda matasa ne yara, ya ce su koma su je su tsara gida, su tsara mata, su zauna a gida kawai. Saboda haka kenan ashe bulu cikan balaga yana cikin dalilin da zai sa mutum amine matakin jihadi ya hau kansa. Ba haka kawai ba ne abin da jahilci ake yi ba, a'a, Allah ya ganar da mu. Abu na huɗu akwai azzukura, mazantaka. Fala yajibu aljihadu ala nisa, jihadi bai zama wajibi akan mata, kamar yadda Nana Aisha tace ya Rasulullah, tace ya manzo Allah, hal ala nisa'i jihadun, shin maza mata suna da jihadi? Kale ya ce eh, la qitala fi, amma babu karawa a cikin sa. Alhajj wal umra, jihadin mata shine hajji da umra, saboda haka so ba wajibi ba ne akan su. Ibnu Majah rawaito wannan hadisin da shi da Ibnu Khuzaima. Kama la yajibu jihadu, kaman yadda baya jihadi bai zama wajibi akan alkhunsa, ma wato ainihin mata maza, mutum mata maza, a jihadi bai zama wajibi a kansa, li'annahu la yu'lamu kaunuhu dhakaran, saboda shi ba a sani ba shin namiji ne shi cikakke ko mace ce cikakkiya. Saboda haka jihadi akan mata maza wanda Allah ya masa halitta yana da wani nau'i na mace, na jikin mace da kuma namiji, to wannan jihadi bai zama wajibi a kansa. Abu na biyar, alqudratu ala mu'natil jihad, ya zama mutum yana da iko akan ɗaukan nauyi na jihadi din, min tahsilis silahi, kana da makami, kana da kayan aiki na jihadi din, wa nafaqatil mujahidi wa iyalihi, da kuma ciyarwan mene mai fita jihadin, ciyarwan kansa da kuma mene da kuma iyalinsa. Kenan ba haka kawai ake fita ba, kamar yadda wasu matasa suka taba zuwa suka samu Sheikh Jafar, Allah ya masa rahama, suka ce sun shirya za su fita jihadi. Yace to kun san an fara jihadi babu fa tafiya kasuwa, babu zuwa ko ina, yanzu kun tanadi abinci kaman yaya, tirela nawa kuka aje na shinkafa da gari da manja da man gyada a store kaza a jeji nawa kuka aje? Sai ko mudu ɗaya babu. Kaga wannan ba su shirya wa jihadin ba. To ya za ku bar iyalanku fa inda za ku tafi jihadin? To daga nan zaka gane ta'addanci ake so a yi, saboda shi jihadi baya tafiya a haka sai an yi shiri da tsari. An gane wannan? Wannan kenan. Kala ya ce wa saboda haka dole sai akwai iko na wannan. Allah ya ɗauke mu waɗanda ba su da ikon ciyar da kansu da iyalansu, ya ce wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma alal musinina min sabil. Saboda haka wanda bayi da abin da zai ci an ɗauke masa, ya zauna ma a gida ya lura da iyalinsa kawai. Allah ya sake cewa wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw a'yunuhum tafidu min ad-dam'i. Su sun zo ba su da mene, ba su da abin da za su ɗauki nauyin iyalinsu, kuma ba da abin da da a ba su. Sai kaga an ce ba za su je ba, sai su juya baya, idanunsu na cike da mene, da kwalla. To amma dai an ɗauke musu. An gane? Abu na shida, assalamatu min al'ajazi, sai an samu mutum ba gajiyayye ba ne da tsufa, dan tsoho in ya je kaya zai zama muku. Wala yajibu al-jihadu ala al-ajizi, jihadi baya zama wajibi ga gajiyayye tsoho, gairul mustati'i, wanda ba zai iya ba, bi sababi illatin fi badanihi, ko kuma mutumin da ya kasance yana da illa a jikinsa, mai kafa ɗaya ko mai hannu ɗaya, ba zai iya ba, gairul mustati, ba zai iya ba. Tamna'uhu min ar-rukubi aw al-qitali, wanda wannan illan zai hana shi hawa abun hawa don yin jihadin ko kuma fuskantar abokan gaba. Allah ya ce laysa 'alal ama harajun wala 'alal a'raj harajun wala 'alal marid haraj. Makahu babu laifi a kansa, ba sai ya fita jihadi ba. Gurgu babu laifi a kansa, ba jihadi.
Marar lafiya babu laifi a kansa ba jihadi. Allah ya sake cewa laysa 'ala du'afa'i wala 'ala al-marda, gajiyayyu da marasa lafiya, masu rauni da marasa lafiya, matsoratan da suke da ruwan ciki, wanda yana ganin an zara adda ko an zara takwabi, cikinsa zai mene, zai kada ya juya da baya ya tsorata wasu, to ya zauna a gida kawai. Akwai waɗanda su tafiya da su ma gaba ɗaya bai da ma amfani. Shine wala alal ladhina la yajiduna ma yunfiquna haraj. Haka waɗanda ba su samu abin da za su ci da kansu ba, su ma mene, babu laifi a kansu. Saboda haka wannan su ne shurut da ƙa'idodi na mene, na jihadi. Sai waɗannan sun cika tukunna kafin nan. Malam ya ce wa amma an suqutu faridatil jihad, amma faduwan farillan jihadi, faqad qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya fada ya ce wal jihadu madin munzu ba'asani Allah ila an yuqatala akhir ummati ad-dajjal. Jihadi na nan tabbatacce ne tun daga yanzu har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki zai kawo ƙarshen zamani a yaki dujal. La yubtiluhu jawru ja'irin, zaluncin azzalimi ba zai bata shi ba, wala adlu adilin, haka adalcin mai adalci baya sa a ce babu jihadi saboda ana adalci. Ina fata an gane. Sadaka idan abun jihadin ya taso za a yi. Manzo Allah shi yasa ya ce al khailu ma'qudun fi nawasiha al khair ila yawmil qiyama. Manzo Allah ya ce su wato ainihin dawaki a goshinsu akwai alkhairi har zuwa ran tashin alkiyama. Wannan yana gwada cewa akwai jihadin da ake tafiya da su. To amma manzo Allah daga baya magana yake cewa ala innamal quwwatu ar-ramyu. Lalle ya kamata ku sani ƙarfi fa shine jifa. Nuclear da missile su ne ƙarfin jihadi. Saboda haka abin da musulunci ya da shi shine ku nema, ku tanada, ku sa ƴaƴanku su yi karatu, kuma ku samu sufafawa. Kada ku zama kuna biyayya wa kafiran duniya na gabashi. Jabir bin Samura yana faɗa yake cewa lan yabraha, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce lan yabraha hadha din qa'iman, ya ce wannan addinin ba zai gushe ba yana tsaye, yuqatalu alaihi isabatan minal muslimin, matukan ana samun wasu tawaga daga cikin musulmai suna fita jihadi a bisa tsarin da muka yi magana da jagoranci, ba bisa kawai kai malami shikenan kawai sai ka ebo ɗaliban ka tusa su gaba wai da ku je jihadi ba. A'a, wannan za ku tada fitina ne kawai. Hatta taquma sa'a, har kiyama ya tsaya. Wannan kenan. Saboda haka fal jihadu la inqita'a lahu, jihadi baya yankewa kuma ba wanda ya isa ya bata shi, amma da ka'idodinsa da kuma wato ainihin abin da yake tafiya a kansa. Suwaye wanda jihadi yake faɗuwa a kansu, jihadi ya zama musu fardu kifaya? Man lam ya'zal lahu walidahu bil jihad, mutumin da yana so fita jihadi amma babansa bai masa umarni ba da mahaifiyarsa. Manzo Allah sallama wani ya zo ya nemi izini a wajensa bil jihadi, fa qala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah ya ce masa a hayyun walidaka, iyayenka biyu suna raye? Kale ya ce na'am. Kale ya ce fa fihi ma fajahid, ya ce tafi can wajen su ka je kai jihadi, ka kyautata musu, da ka je aljanna da ikon Allah. Saboda haka idan har mutum ya zamana wato ainihin jihadin da yake ƙoƙarin ya ɗaura mutane a kai, a wato ainihin iyayensa ba su yadda ba, ko shi yake so ya je amma iyayensa ba su yadda ba, to haƙura shi ya fi, kuma kar ku kuskura ku tafi da shi. Daga cikin kashe-kashen jihadi da malamai suka yi magana akwai wato ainihin jihadul kuffar, jihadi na yakan kafurai, wanda za a zo a matakin farko kafin tukunna a kai ma za a je a cin musu, sai an musu at-tawjih wal irshad, sai an nusar da su, an musu nasiha akan su karɓi musulunci, wal i'adati ala alkhairi, an gwada musu Akan alkhairin da ke cikin musulunci. Idan suka ƙi, to sai a ce musu su bari a shiga cikin garin a yada addini. In suka ƙi, ko aka tura ɗan aika suka kashe ko suka kama shi, to ƙasa na Allah ne, a nan wajen dole za a fito domin a yaƙe su. Shi yasa Ibnu Qudama yake faɗa, yace jihadin da yafi girma shine jihadin karantarwa, saboda manzon Allah ba a shekaran farko ya fara yakan mutane ba, karantar da su ya dinga yi. Sai yake cewa, yace aljihadu bil yadi lil kuffari fardun alal kifaya. Jihadin kafurai ka yaƙe su da hannu, yace jihadi ne da wani na iya ɗauke ma wani, in an samu sun yi shikenan. Ibnu Qudama yace wal jihadu fardu alal kifaya, fardi ne wanda wani na iya ɗauke ma wani. Idza qama bihi qaumun saqata anil baqi, idan wasu suka tashi suna yi, to ya faɗi akan kowa. To amma idan ba a samu wanda suka tashi suna yi ba, to wannan ya zama wajibi akan ku dukkaninku ku tashi domin ku yi. To kafin mutum ya sa hannunsa a cikin jihadi, sai an samu wasu abubuwa guda huɗu. Abu na farko, iza hadara almuslimul jihad, idan ya zamana aka zo aka cimma musulmai, jihadin ya zo ya tarar da su, to dole ka shiga. Idza hadara al'adu wa hasara albilad, abokin gaba ya zo ya katange gari, to dole ne a shiga. Idza istaqarra al-imamu ar-ra'iyya yajibu alaiha an tunaffira. Idan aka samu jagora yayi kira akan a fito dan a kare kai, a yada musulunci, dole ne ka fito. Iza uhtija ila dhalika ash-shakhsu wala yasuddu ahadun masaddahu illa huwa. Idan ya zamana kai kana da dabara na yaki, ba yadda za a yi, dole tafiyan jihadin sai da kai, to wannan ya zama wajibi a kanka, dole sai da kai a ciki. Wayannan abubuwa su ne abubuwan da suke da alaka da jihadi. To sai ka kasuwan jihadin, akwai jihadul kuffar, jihadin kafurai, akwai jihadin nafs, jihadin rai, ka yaƙe ta daga mene? Daga ayyukan banza da ayyukan sharri. Sannan akwai jihadul bugati, yaƙan jihadi ne, fita jihadi amma danwa? Dan yaƙan ƴan kidnapping da ƴan wa da ƴan bandit. Wannan jihadin na nan, yana cikin tambayoyi da na dinga yi mawa wa na Suleja, wannan yaron matashi Muhammad bin Muhammad na Suleja, da yake ta ƙoƙarin ya ɗayar mana da fitina a ƙasar mu ta kowane irin fuska. Na masa tambaya, na ce masa, in dai jihadi kake so kai, ai jihadul kuffari fardu kifaya ne idan ana yi a wani waje. Kuma kai yanzu da fara da'awarka baka yada karatun da ya kai matakin da zaka ce duk kristocin Najeriya kamata ka yake su ba. Karatunka da karantarwanka bai kai wannan ba. To yanzu ga abin da yake damun mu, su ne suwa? ‘Yan bandit. Akwai a ina? A Niger. Akwai su a Niger, kasan garin da yake, sadin da yake. ‘Yan kidnapping suna nan, yaƙar su jihadi ne. Tunda jihadi kake so ka yi dan Allah, me dai hana ka fara da su? In kai shelling ɗinsu, to sai ka zo ka ci gaba da karantar da waɗanda ba musulmai ba. In sun ƙi, aka ɗauki tsawon lokaci, daga nan kuma sai ka mene? Sai ka fitar da, sai mene? Sai ka bari shugaba ya kira zuwa ga jihadinsu. To amma har yau bai bada amsa ba wannan tambaya, har yau bai bada amsa ba. To wannan shine matsalar da ake ciki yawa. Saboda haka jihadi ya kakkasu yawa, jihadi ya kakkasu. Akwai jihadul bugati, da haka idan aka samu mutum yayi wato ainihin tawaye wa al'umman musulmi, ya koma yana kashe su, to an kama shi hukuncin kisa ne a kansa. Kuma kuna iya gangami ku yaƙe shi da umarnin jagoranku. To idan ka zo ka samu gwamnan garinku ko sarkin garinku, ka ce masa kana buƙatan da ka fita jihadi, a yi maka izini za ka fita yaƙan waɗannan wa ‘yan bandit da ‘yan kidnapping, zai hana ka? Sai a haɗa ka da addu'a, mu ma za mu haɗa ka da addu'a. Kaga ka toshe mana wani Ƙofa mai girma. In ka gama da na Niger State, akwai su a Katsina. In ka gama da na Katsina, akwai a ina? A Sokoto. In ka gama da na Sokoto, ka faɗo Zamfara. In ka gama da na Zamfara, ka shigo cikin yanki na Kaduna. In ka gama da nan, ka zo a yanki na Bauchi, akwai su. In ka gama, sai ka wuce ina? Maiduguri, Sambisa. Kaga alhamdulillah, ka gama kenan, ka yi shelling ɗin kowa a cikin wane albughat. To abin da ya kamata matasa su mai da hankali akai kenan. Saboda haka maganan da muke akan jihadi, maganan da ake akan jihadi, jihadi na da mene? Na da ka'idodi, yana da rukuni. An gane wannan? So wayannan su ne a takaicen takaitawa kusan abin da dama nace insha Allah ta'ala za mu karanta, wanda ya kamata kowane mutum musulmi ya san wannan. Dan idan ba a san wayannan ba, akwai damuwa. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Abu na ƙarshe da dan karanta shine arkanul jihad. Rukunin jihadi kusan ya kasu gida biyar. Na farko akwai almujahid, akwai mai yin jihadi din, almuslim almukallaf almujahid kenan, musulmi wanda yake baligi, mai hankali, mai cikakken ƙwaƙwalwa. Akwai almujahada, ai alfi'lu nafsa, aikin jihadin kansa, akan me za a yi, kan me kake so kai jihadin? Kawai saboda mutane ba su bi ra'ayinka ba, wannan ba jihadi ba ne, ta'addanci ne kawai wannan. Akwai al'adu, abokin gaba akan jihadin, al-kuffar wal mushrikun kenan, kafirai da mushrikai ake aka. Ko kuma lokacin da kake karantar da sunna, sai yan bid'a suka taso suka yi gangami a kanka, to wajibi ne ka tashi ka kare kanka. Nan ba kai ka takale su ba, su suka danno maka, kamar yadda wani Sheikh Usman bin Fodiyo yayi. Ai jihadu difa'i ya fara na kare kai ne kafin tukunna har abin ya yadu. Akwai anniyatu sadiqa, a samu niyya na gaskiya akan jihadinka, ai ikhlasun niyya lillahi ta'ala, ya zama dan Allah zaka yi ba dan riya ba. Rukuni na biyar na jihadin shine sai an samu al-imamu aw al-qa'idu, sai an samu jagora ko an samu kwamanda mai yaqudul muslimuna fil jihad, wanda zai jagorance su akan jihadi, ba malami ba wanda wannan zai fito, malamin zai zo shi da ɗalibansa su ce ba su yarda da wayannan yan aqidan ba, wancan ma su ce ba su yarda da wannan ba. A wanda zai yi magana guda ɗaya a kuma ɗoro akai kafin tukuna jihadin take tabbatuwa. To dan Allah, wannan bayanin da nake yi shine dan Allah, wayannan matasa 'yan zafin kai din sun san wannan abu? Sun sani? An karantar da su? To me hakkin malamai? Zagin su da tunkuɗe su ba shine mafita ba. A'a, karantar da su asalin wannan abin shine mene? Shine abin da zai kawo mafita. Allah ya sa mu gane. Mu koma cikin littafi. Malam sai ya ce mun gama da bayani akan abin da ya shafi jihadi, kuma mun fahimci cewa yana nan akan al'ummar musulmi har zuwa ranar tashin alkiyama, ba wani abin da zai kau da shi, amma ga ka'idodinsa wanda ake tafiya akai, wanda kowane musulmi ya kamata ya sani kafin tukunne ya ɗauro akai. Allah ya ba mu ikon ganewa, Allah ya ganar da matasanmu na Najeriya, Allah ka raba mu da sharrin ta'addanci, masu zafin kai Allah ka wayar musu da kansu, Allah ka cire musu kaikayi da dattin da yake cikin kansu. Malam ya ce wa qismatul fai'i, raba kayan ganima idan aka dawo, iqamatul hududi da kuma tsaida haddi, ilal a'immati madin, wannan akan jagorori ne, yana nan har tashin alkiyama. Laysa li adin an yata'ana alaihim, ba a yadda mu wani yayi suka akan su ba. Shi yasa kuskure ne, ba laifi idan shugaba yayi ba daidai ba a faɗi kuskurensa. Yawa, a faɗi kuskurensa, amma ba daidai ba ne a zo ana tsine masa, ana fidda shi a musulunci, zuwa ga ana kiransa da suna mazinaci, makaza makaza makaza. Wannan ba daidai ba ne. Cin mutuncin shugaba alaniyatan a bainin jama'a, wannan yana jawo tashin hankali. Amma a faɗi laifin da yayi, a yi nasiha kai, wannan ba laifi ba ne. Ina fata an gane, wannan ba laifi ba ne. Ko da fa wannan shugaban mutumin kirki ne ko kuma fajiri ne. Allah ya sa mu gane. Malam ya ce laysa li ahadin an yat'ana alaihim, ba a yadda wani yayi suka akan su ba, wala yunazi'uhum, ko ya cire hannu akan su. Suka daban, nasiha da inkari daban. Sukan da zai iya jawo tashin hankali, Wannan ba daidai bane, amma nasiha da faɗin rashin adalcin da aka muku, wannan daidai ne. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i illa man zulim. Fayara anna qismatal fai'i lil umara. Saboda haka aqidan Ahlus sunna suna ganin cewa raba kayan ganima na jagorori ne. Wayara anna iqamatul hududi fi zina, sai da haddi na zina yana hannun shugaba ne, ba yana hannun malami bane. Ta ma kaga malamai wayannan wanda suka koyar da ta'addanci, idan suka zo suka fara kashe mutane, in suka kama mutum yayi zina, su za su tsayar masa da haddin. To waye sa su a matsayin shugabanni? Babu. Su kwashe matan mutane su je su aure su, mace da aurenta su kashe aurenta su aure ta, waye ce? Duka wannan ta'addanci ne, ba musulunci bane wannan. An gane wannan? Wal qatlu, da kisan kai, in mutum ya kashe shi ba yana hannun wani malami bane, yana hannun jagora ne. Wasariqa, wanda yayi sata a yanke masa hannu, baya hannunka kai dan zafin kai dan ta'adda, yana hannun shugaba ne. Wa shurbil khamr, shan giya yana hannun wane ne? Hukuncin shan giya yana hannun waye? Shugaba, ba yana hannun gama garin mutane bane. In aka bar wannan a hannun mutane, da shiga uku. Shi yasa nake ganin wautan waɗanda suka fito suke magana akan abin da ya faru a Kano, ai a fito a kashe su kawai, ai wane ne wane ne. Idan ka ba da dama wa matasa, wani yayi laifi, suka ɗauki mataki a hannunsu suka kashe shi kisan wulakanci, to su ma sun zama 'yan ta'adda daga rana. Kashe wani ba zai zama abu mai wahala a wajensu ba. To da haka wata ran da su zuciyarsu da ta raya musu abun banza, musamman suna shaye-shaye, je su kama kashe mutane haka. To shi yasa abun aka bari a hannun wa? Jagora, shugaba shike da dama yayi wannan. Wa ma shakala zalika ila al-hukam, duk abin da yake da kama da wannan amina mai ruwa ne zuwa ga masu hukunci. Walaysa lil afradi, ba wa mutum ɗaya ba, wala lit tawa'ifi, ko ma wasu ƙungiya ba. Wata ƙungiya ba ta da daman ta yanke maka hukunci sai shugaba. To shugabannin nan sun kafa kotuna, to sai ka je kotu, a can kotu za a yanke ma mutum hukunci. An gane? Shi yasa muke faɗan duk iskancin da 'yan ɗariƙa suke a ƙasar nan, ba su da daman su yanke ma wani malami hukuncin wani abu. Malami ne an kira shi, an tattauna da shi, ya kare kansa, kun ce a kai shi kotu, an kai shi kotu, kotu ta mene, ta ba da court order, ta sallame shi. To kuma ku sai ku dawo kuna so ku tada fitina. To kamata gwamnati ta sa duk a kama ku, kuna so ku tada fitina ne. Ina fata an gane wannan kenan. Wa innama yatawalla al-amr fi dhalika al-hakim, wanda yake ɗaukan wannan shine jagora, li'anna hadha haqqahu, domin wannan hakkin sa ne. Wa li'anna wato ainihin tawalli al-afrad aw at-tawa'if, idan aka samu mutum da ya ɗauki wannan ko wasu ƙungiya suka ɗauka, li hazil ashiya, wannan abubuwa, yu'addi ila safki dima, zai jawo jibda zini, wa yu'addi ila fitanin, zai kawo fitina, la awwala laha wala akhiraha, wanda bata da farko bata da ƙarshe, ba san ƙarshen ta ban ta fara. Lakin iza tawalla zalika, sai dai idan aka samu wani ya ɗauki nauyin haka, waliyu amrin, jagora ya ɗauki wannan, walau kana fajiran, koda kuwa fajiri ne, fa innan nufusa tahdi'u, to rai zai samu nutsuwa, wala tata'aradu al-umma lil fitan, kuma al'umma ba za su shiga cikin fitina ba. Shi yasa ba a bari wani ya ɗauki hukunci a hannunsa. Ina ba ta an gane. Shine wannan, shine. Allah ya samu dace. Malam yace laysa li ahadin ay yata'ana alaihim, ba a yadda ma wani yayi suka akan su ba, la fi iqamati haddin wala fi qismati fai'in. Ba a yadda mutum ya wato ainihin cikin hukuncin da suka yanke na haddi ko kuma raba ganima ba, kama fa'ala Zulkhuwaisira, kamar yadda Zulkhuwaisira ya aikata, ba a yadda masu ba. Amma aka yi ba daidai ba, kana iya samun shugaba ka masa nasiha, amma ka koma kana suka, kana zagin sa dan fitina ta tashi, wannan ba daidai bane. Ko ka ja tunga da wasu mutane, kai ba ku yadda ba, wannan ba daidai bane. Wa daf'i sadaqati ilaihim ja'izatun nafiza, ba wa shugaban sadaka wannan ya halatta, kuma kofan abu ɗaya ke, li'anna al-hakim al-muslim, domin shi shugaba musulmi, lahu an yashtaida fi qismatil fai'i, yana da daman ya raba wannan kaso na ganima yadda ya so, lahu zalika, ga wanda yake so a haka. Allah ya samu gane. Saboda haka wa daf'i sadaqati ilaihim ja'izatun nafizatun, man dafa'aha, wato ainihin ayyuhum ajza'athu anhu, duk wanda ya ba wa shugaba ta isar masa. Wa fi mazhabi Imam Ahmad bin Hanbal, a mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal, wa fi mazhabi Imam Shafi'i.
Yufarriquna baina zakati zahir wa zakati batin, suna bambance tsakanin zakka na fili da zakka na ɓoye. Wa yarawna anna zakata zahir li waliyyi al-amr, zakka na zahiri na sadaka wanda aka kawo a raba, ba na zakka da ake cirewa na in shekara ya zo ba, wannan yana hannun shugaba ne, shi zai raba yadda ya so, waliyul amr ne. Wa zakatul batin, amma zakka na ɓoye, misal zahabi, kaman zakkan zinare, wal fidda, da kuma azurfa, wa urud tijariya, da na kayan kasuwanci. Hazihi li nafsi man yamliku an-nisab min az-zakat, wannan wanda ya mallaki dukiyar na iya raba abinsa, sawa'un zahaban, wannan zinare ne, au fidda, ko azurfa, au tijaratan, ko na kasuwa ne na kuɗi. Lahu an yukhrijaha bi nafsihi, yana iya cirewa da kansa. Wa ba'dhum yufaddilu an yukhrijaha bi nafsihi liyatma'inna anha annaha wasalat ila almustahiqin. An fi so mai kuɗi idan ya cire zakkan ya je ya raba da kansa dan ya tabbatar da abin ya mene, ya isa hannun wanda ya kamata, ba wai ya ba wa shugaba ba, shi ya je ya raba da kansa. Amma in ya bayar bai laifi ba, amma dai an fi so kai ka raba da kanka. Shi yasa na ta ba da shawari akan masu kuɗi su daina ba da kuɗin su malamai da jagorori. Ku je ku dinga raba kuɗin da kanku. In kun cire, ka cire zakkan miliyan 10, miliyan 20, fito ka zo ka raba wa talakawa da kanka. Wannan shine abin da yafi zama daidai. Allah ya sa mu gane. Walakin ma'a haza, duk da haka, law a'taha li waliyi al-amr, da dai bawa jagora, fa inna zalika jaizun, wannan ya halatta. Amma law talabaha waliyul amri fa 'ala an-nasi an yu'adduha ilayhi, da shi jagora zai nemi a tattaro zakka a kawo masa, to mutane suna iya bashi. Wa izam tana'u an ada'iha, in suka ki su bayar, lahu an yuqatilahum, yana da daman ya yake su, kama qatala sahaba mani'i zakat, kaman yadda sahabbai kaman Abubakar suka yaki, ya yaki wanda ba sa cire mene, ba sa cire zakka, ba su bayar ba. Abu na gaba, wa salatul jumu'a khalfahu wa khalfa man wallahu ja'izatun. Sallan juma'a bayan shugaba ko wanda shi kansa ko kuma wanda ya nada muku, wannan ya halatta. Yani salatul jumu'ati khalfa al-imami wa khalfa man wallahu, bayan jagora ko bayan wakilin jagora, min al-umara'i, daga cikin jagorori, wal qudati, da alƙalai, wa immatil masajidi, da kuma limaman masallaci, wannan ya halatta. Ya kula na cewa ja'izatun baqiyatun tammatun raka'ataini, ta halatta cikakkiya inda an yi ta raka'a biyu. Yani hazihi aljuma'a, wannan juma'a din, man awa man aadahuma, duk wanda ya maimaita ta saboda bai yadda da wai shugabansa ba azzalumi ne, fa huwa mubtadi'un, to dan bid'a ne shi. Sadaka dan shugaba na zalunci kana iya bin shi sallah, kuma ka maimaita bid'a ne. Ba'dun nasi yu'iduna salatal juma'a, wasu ka maimaita sallan juma'a, ya'ani da uzrin fi nazrihi, da wani uzuri dan ganin sa, yani imma li annahu ma balaga al-adad al-40, ko kuma ya ce ai adadin su bai kai 40 ba, sallan juma'a sai mutum sun kai 40 ne tukunna. To wannan dukka bid'a ne. Wa imma li anna al-imama yara salatahu laysat sahiha, ko kuma yana ganin shi limamin sallansa ba daidai ba ne. Wa hadha sharrun min dalika, to maimaita sallan nan yafi sharri akan mene, yin sallah a bayan sa. Hadha mubtadi'un, dan wanda ya maimaita ya zama dan bid'a. Hatta law kana al-imamu fil jumu'ati mubtadi'an, koda kuwa dan limamin nan dan bid'a ne amma ba bid'a mukaffira ba, to ya halatta kai mene, kai sallah bayan sa. Malai ce salli, kai sallah bayan shi da iya karatun sallah. Wala tu'id, kar ka maimaita sallanka. Walau kana ja'iran, koda azzalumi ne, salli ma'ahu, kai sallah tare da shi. Wala tu'id, kar ka maimaita. Fa in a'atta salatal juma'ati fa anta mubtadi'un, in ka maimaita sallan nan ka zama dan bid'a. Saboda sai dai idan mutum na bid'a mukaffira, kamar yana cewa in ya sai Allah ne, bai halatta ka bi shi sallah. Amma idan ba haka ba, za ka bi shi sallah. Kaman boka ba a bi shi sallah, amma ba haka ba ya halatta ka bi shi sallah. Malai ce fa sunnatu, abin da yake a sunna shine bi an yusalli ma'ahum raka'atayn, kai sallah raka'a biyu da shi, wa yadinu bi annaha tamma, kuma kai da wannan addinin kai cikakke ne bisa haka. La yakun fi sadrika min zalika shay'un, kar ka ji wani kaikayi a cikin ranka. Wannan shine aqidan Ahlus sunna, kuma akai Ahlus sunna suka rayu. Saboda haka kun ga yadda musulunci yake mana tare-tare da ka'idodi wanda ya cancanta. Allah ya samu dace. Babi na gaba shine taharimul khuruji ala a'immatil muslimin. An hana kai tawaye wa jagororin musulmai. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce wa man kharaja ala imamin min a'immatil muslimin, duk wanda yayi tawaye wa jagora daga cikin jagororin musulmai, kana nasu ijtama'u alaihi, wanda mutane suka haɗu akan wannan shi jagora ne, wa aqarru lahu bil khilafa, suka tabbatar da ya zamo jagoran su, bi ayyi wajhin kana, ko ta wani hanya ya samu wannan, birrida, ya samu ne ta hanyar an yi ƙuri'a ko kuma an yarda da shi aka ɗora shi, Aw bil ghalaba, ko ya samu ne ta hanyar ku ya yadda gwamnatin shi ma ya karɓa saboda zalunci, faqad shaqqa hadha al kharij asal muslimin. To wanda ya je yayi tawaye ma wannan mutumin ya zamo dan tawaye, shi ma yayi tawaye ma wannan shugaba, sai a yaƙe shi. Wa khalafa al-asar ar rasul sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saba wa karantarwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa in mata al-kharij alaihi mata mitatan jahiliya. In ya mutu akan wannan abun, yana mene, yana tawaye wa jagoran musulmi ko jagoran da ya karɓi ƙasa ta hanyar ku, ka fito kai ma da ka masa tawaye, to ka mutu jahili, ka mutu mutuwa irin na jahiliya. Wannan shine aqidar mu. Shi yasa muka ce duk wata hukuma a Najeriya ta hutatar da kanta. A aqidar mu ba ma yaki da kowa, ba ma daga hankalin gwamnati, ba ma takalanta, ba ma mene, ba ma fito na fito da ita. Amma idan ta yi zalunci, da mu ce ta yi zalunci. In ta cuci mutane, za mu mata nasiha ta gyara. In ta ƙi ta yi tituna, za mu ce ba ta yi tituna ba. In ta ƙi ta gyara asibitoci, za mu ce ba ta gyara asibitoci ba. Amma kuna jiran ku ga mun ɗauki makami? Ba za ku taɓa gani ba, da ba cikin aƙidar mu. Kowace hukuma ta sama kanta lafiya. Hukumar 'yan sanda, ga tsarinmu, ga kuma bincikenmu. Wannan littafin shekara dubu da ɗari, wato ainihin uku da ɗari da kusan 300 da wani abu aka buga shi. To aƙidar mu kenan, ba ma fito na fito da wata gwamnati. Amma in ta zalunce mu, za mu ce ta yi zalunci. In ta ci zarafinmu kuma, ita gwamnatin za mu iya kai karanta inda ake hukunta ta. Amma ba za mu yi fito na fito da ku ba. Kuna jiran ɗaliban ahalus sunna su ɗauki makami? Ba za su ɗauka ba. Duk wanda kuka ga ya ɗauki makami a cikinsu, to ba cikakken ahalus sunna ba ne, khawarij ne shi. Saboda haka hukumar 'yan sanda su shafa wa kansu lafiya. Mu ba 'yan ta'adda ba ne, ba ma ta'addanci, ba ma fito na fito da kowa, amma muna karantarwa kuma muna faɗan gaskiya duk ɗacinta. Kuma ko kanka na ci da wuta, da mu gaya maka. Kuma constitution ɗin kafirci ta ƙasar mata tabbatar da wannan: free to speech, right to talk, right to expression, to price. Wannan yana nan a cikin mene? A cikin constitution na Nigeria, ƙarƙashin fundamental rights na mene? Na constitution ɗin Nigeria. Hukumar DSS ta samu sauƙi akan bincike akan mu. Ba ma ɗaukan makami akan kowa, ba ma takalan kowa, amma ai ƙasar ta ba mu dama akan self defense. Wanda ya zo ya cin mana muna karatu, ya ɗauki makami akan mu da adda, to kuma ku kuka ba mu dama mu ɗauki sanda mu kare kanmu kafin mu kira ku ku zo. Ba haka ba ne? To shi yasa ba da ka mana ta'addanci muna zaune ka ci zarafin mu muna kallon ka ba. A'a, za mu kare kanmu, sai mu kira hukumar su zo su nade ka. Amma mu ba za mu je mu cin maka ma ta'addanci ba. Wallahi a tarihin Najeriya ba wani ahlus sunna da ya taba cimma wani dan bid'a da sunan ta'addanci. Su ne suke zuwa masallatayyan mu su fasa mana, su suke zuwa su sa mana wuta. A nan jihar Bauchi, yan Shi'a a bayan Naital sun je sun kona masallacin ahlus sunna a wajen. Yanzu haka ana rigima. Yanzu haka sati 3 da ya gabata suka sari min limamin, suka sa wa masallacin sa wuta, yan Shi'a a Bauchi. Inda mu masu tada hankali ne, da wani taɗin ake yanzu. Suka sawa gidansa wuta, suka sawa masallacinsa wuta, suka sare shi. Yawa kuma dan rashin mutunci da ƙiyayya wa addini da ƙin gaskiya da rashin adalcin wasu hukumomi a ƙasar nan a wasu lokuta, ya kama hanya ya kai ƙara, amma shi aka riƙe shi aka kama shi saboda tsabar rage rashin adalci. Wani irin cin fuska ne da cin kashi ba a mana. Ga Sheikh Awwal a nan Burshin Fulani, tashi yayi a karatu fa, yana karantar da sunna, tashi yayi a karatu a masallaci, yaro kawai ya danno da adda, dan dariƙa ya zazzabga masa adda. Allah ya taimaka ya sa hannunsa, ba don haka ba da yaron ya kashe shi yanzu. Har yanzu jinyan hannunsa yake yi. Amma saboda rashin adalci irin na hukumomin ƙasar nan, aka je aka yi report kwana 3 yaron nan ko neman sa ba su yi ba. Sai da muka zo aka kawo abin police headquarter tukunna, aka ɗauki mataki, aka je aka nemo yaron, aka kamo shi. To yanzu abin da rashin adalci na gaba da aka mana shine, yaron nan bincike ya kasa kare kansa, aka ɗauke shi aka kai shi abin nan prison.
A shekaran jiya aka zo aka yanke hukunci wai yaron nan wai an sake shi ya kama gaban kansa. Mutum ya zo ya nemi rayuwar mutum kawai saboda 'yan ɗariƙa a jihar Bauchi. Sai ku fito kuma na bayani. Hukumar jihar Bauchi, idan kawai an yi ta ne wa 'yan ɗariƙa a jihar Bauchi kawai, ku fito ku faɗa. Sai mu kai ku gaba. Yawa, sai mu kai ku gaba. Amma rashin adalcin da cin zarafin yana yin yawa. Wala yana yawa, yana yawa, yawa. To wallahi hukuma sun fi kowa sanin, wallahi tallahi mu ba masu menene ba, mu ba masu tada hankali ba ne. Ba don haka ba wallahi wannan cin kashin ba wanda ya isa mana shi wallahi. Yawa. To amma muna nan muna kallo. Yawa. Kuma an yi zalunci za mu faɗa an yi zalunci. In an yi ba daidai ba za mu ce an yi ba daidai ba. Yawa, za mu ce an yi ba daidai ba. Wannan shi ne. Allah ya sawaƙe. To saboda haka duk wata hukuma ta samu akan ta sauƙi akan aƙidar mu. Mu ba masu tada hankali ba ne, amma muna karantarwa. Amma in ka takale mu za mu kare kanmu. Wannan shine gaskiyar magana. Aqidar mu kenan, akan haka muke rayuwa. Yawa. Rashin adalci kuma a je a yi ta mana shi a gani. Yawa. Amma fa za mu ɗauki mataki. Matakin da za mu ɗauka shine idan hukuma ta mana ganganci, to ai akwai hukuman da take hukunta hukuma. Sai mu kai karanta can mu yi petition akan hukumar, a ɗauki mataki akan ta. Yawa, tunda mu ma 'yan ƙasa ne. Mu ma muna da citizenship na Najeriya. Mu ma 'yan Bauchi indigene ne. Ban ga dalilin da za a zo 'yan ɗariƙa ne kaɗai za a dinga musu abin da suke so ba a Najeriya, kuma a jihar Bauchi ba. Ba zai yiwu ba. Ba 'yan ɗariƙa ba ne kawai mutane ba. Kawai don suna tsubbace-tsubbace kuna tsoronsu shi ne. Ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi fa a zauna lafiya haka. Kowa a masa adalci kawai. Hukumar 'yan sanda ba na 'yan ɗariƙa ba ne. Hukumar civil defense ba na 'yan ɗariƙa ba ne. Kotu ba na 'yan ɗariƙa ba ne. Shi yasa na faɗa na sake faɗa, me ya amfanin Justina da take gaban High Court? Ta rufe idanunta, ta ɗauki sikeli, kun gina gunki kun ajiye a gaban High Court. Justina bata san kowa ba, ba alƙali, ba shugaban ƙasa, ba gwamna, ba ɗan ɗariƙa, ba ahalus sunna, ba ɗan shi'a. Aikin Justina a High Court in ka kai ƙara shine idon ta a rufe take, bata san ka ba, ba ɗanta, ba jikanta, ba kowa, ta maka adalci. Akan haka aka kafa kotuna na constitution ɗin na kafircin, akan haka aka kafa su. Amma me yasa mu ahalus sunna idan muka kai ƙaran ba a mana adalci? Me dalili? Akan me? Akan me? So kuna son zaman lafiya, ku dinga adalci fa, ku fa dinga adalci fa. In kuna son zaman lafiya fa, ku dinga adalci. In ba haka ba, na rantse da Allah, duk sharrin da kuka kulla shi da interest da kuka dinga sakawa, wallahi tallahi Allah zai maganin ku. Muna da Allah, kuma za mu kai karanka wajen Allah. Za ka yi ritaya, duk rashin adalcin da kamar za ka yi ritaya, kuma wallahi za ka ga yadda za ka lalace. Sawa'un alkali ne kai, ko CP ne kai, ko AC ne kai, ko ma waye kai, wallahi zan wa addu'a. Wallahi tallahi ASP ne kai, a'a PO abin nan ne, IPO ne kai, ko waye kai, kuma wallahi tallahi ƙarshen ka ba zai kyau ba. Za ka yi ritaya, za ka zo ka yi fama a lokacin da kake neman pension ka za ka rasa. Za ka yi ritaya, za ka zo ka lalace. Za ka yi ritaya da ka haɗu da hawan jini. Za ka yi ritaya da ka haɗu da diabetes. Za ka yi ritaya ka hau ka sauka, kuɗin ka ya ki fita, hawan jini ya kashe ka, paralyze ya ƙarasa ka, bakin ciki ya hallaka ka. Wallahi wannan shine gaskiyar magana kawai. Ba ma neman kowa da sharri. Abinda muka ce kawai iyaka a mana adalci, abinda muka faɗa kenan shine. So ba wani dalili na sama da na ƙasa da dai sa a jihar Bauchi a mai da ahlus sunna kamar wasu dabbobi. Za mu bi doka, za mu bi tsarin da duk ya dace wajen mu ga cewa ya kamata mu bi hanyar doka. Ba za mu taɓa kowa ba, ba za mu takali kowa ba. Amma kullum mu ne ake kaskantarwa. Yau ka duba ka gani, kusan wata ɗaya kenan bisa tsarewa na mene, na zalunci. An kama wani An kama Yusuf Ismail, yana nan a dauri. Alƙiblan shari'a ma ba sai ina ta dosa ba. Yawa, ka bi tsari, ka bi tsari, lauya yayi yayi, sai a ce wai akwai interest, akwai interest daga sama, akwai interest daga ƙasa, akwai interest daga gefe. Interest ɗin banza, interest ɗin wofi. Saboda tsabaragen an raina mana hankali. To wannan shine halin da ake ciki. Yawa, saboda haka Ahlus sunna, ku tashi ku yi karatu, ku tashi ku yi karatu. Yawa, ku tashi ku yi karatu, kowa ya zama wakili a inda ya dace. Wannan shine kawai. Saboda haka dole muna bukatan wakilai a cikin lauyoyi, muna bukatan wakilai a cikin wa, a cikin alkalai. Ba cewa muke idan an kawo in mun zo ka mana me, ka mana alfarma ba, a'a, ka mana adalci. Iyakarta muka nema, babu neman alfarmanka, adalcinka muke nema kawai shine. Yawa, kuma da wannan kuke so, kuke sha'awan duk wani abin da ya taso a ɗauki ƙara a kai muku. Idan akwai interest, menene amfanin gunkin Justina a gaban High Court? Me amfanin sa? Me amfanin ta? Ba ishara take ma wanda bayi da ilimi, duk ƙarancin ilimin sa baya iya karantawa ya gane ya zo gidan adalci ba? A bayan kowane alkali justice akwai hotonta a mene da adalcinta, ba ruwanta da kowa. Amma ina adalcin yake? Babu shi, sai a baki kawai. Komi an mai da shi formalities, komi interest. So saboda haka abin da muke faɗa shine ayi gyara, ayi gyara kawai, ayi gyara shine gyara ne da yasa al'umma su zauna lafiya. Kowa a masa adalci, duk wanda ya laifi aka kawo shi a hukunta shi. 'Yan sanda an kawo musu mutum, ka'idar ku shine 24 hours a doka ku saki mutum ko ku tura shi kotu. Amma ka zo ka riƙe mutum ka dinga wasan kura da shi, in an yi magana ta nan a ce wai interest, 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 interest. Ka saba wa dokan kasa, ka saba wa police conduct. Yawa, kawai saboda mene? Saboda manufar zuciyanka, saboda kawai wasu da suka baka umarni. Kuma a ce ana so kasa ta gyaru. Shi yasa wani malami yake cewa wa ma afsada ad-dina illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Ba wanda suka bata addini, suka bata rayuwar al'umma irin masu mulki da hukumomi da kuma miyagun malamai, malaman tsubbu, su suka bata addinin musulunci. So hukuma ta yi adalci, mahukunta su daina sa alfarma da yawa a cikin al'amura, kowa a masa adalci, sai a zauna lafiya. Wannan ita ce gaskiya kawai, wanda idan ba a gaya muku ba kuka mutu da wannan a matsayinku na musulmai, wallahi za ku je ku yi bayani gaban Allah. Mu dai mun gaya muku shine kowa zai je ya girbe abin da ya shuka. Wallahi kowa zai je ya girbe abin da ya shuka. Allah ya sa mu dace. In ana so mu daina magana, a mana adalci kawai, shine gaskiyar magana, a mana adalci. Yawa, Allah ya sa mu wanye lafiya. Malam ya ce ash-sharhu kama fi hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu, man mata wa laysa fi unuqihi bai'a. Manzo Allah ya ce duk wanda ya rasu a wuyansa bai ɗauki bai'a ta wato ainihin ya zo ya mubaya'a ma shugaba ba, mata mitatan jahiliya, yayi mutuwa irin na jahiliya. Wa man in an samu shugaba na musulunci kenan. Wa man kharaja min at-ta'ati mata mitatan jahiliya, duk wanda ya tawaye ya fita akan da'a da biyayya wa jagoran da suke shugabanci, to shi ma yayi mutuwa irin na jahiliya. Saboda haka fala yajuzul khuruju, baya halatta mutun ya fita yayi tawaye, ya zamo dan ta'adda, ya koma wajen gari yana zuwa yana dasa bama bamai wa mutane, yana kashe mutane, yana ta'addanci. Baya halatta musulunci. Me haka ba musulmi ba ne. In ya mutu kuma ya mutu mutuwa irin na jahiliya, wuta ne makomansa. Allah ya sawake. Wakala ya ce haza fi khilafati Yazid wa ta'rifuna hal Yazid. An samu fa wasu sahabbai a khilafa na Yazidu, kuma kun san Yazidu yadda yake. Wa ma zalika Ibnu Umar radiyallahu anhu ra'a al-khuruj alayhi nakasan lil bai'a. Yaga cewa yin tawaye wa Yazidu, duk da Yazidu ba biyayya yake yi wa shari'ar musulunci ba, amma wannan warware alƙawari ne wa mubaya'a. Wa man kharaja alaihi wa mata ala dhalika mata mitatan jahiliya. Kuma ba da fatawa akan cewa duk wanda ya fita yayi tawaye wa Yazidu azzalumi, to yayi tawaye wa addinin musulunci, ya hana. To kaga wannan shine musulunci. Saboda haka azzalimi shugaba za mu yi haƙuri da zaluncin sa, mu ci gaba da addu'a Allah ya mana maganin sa kawai. An gane? Amma hakan ba zai hana mu yi wato ainihin Mu wato ainihin karantar ba, mu faɗi zalunci idan an yi, mu ce ayi adalci ba. Abu na gaba, hurmatu qitali sultan wal khuruj alai. An hana yaƙan shugaba da kuma yi masa tawaye. Wala malam Sheikh wato ainihin Ahmad bin Hanbal ya ce wala yahillu liqitali sultan, baya halatta ku yaƙi shugaba yana mulki. Walal khuruj alaihi, baya halatta ku masa tawaye yana mulki, lokacin da yake da 'yan sanda, yake da sojoji, yake da civil defense, yake da DSS duk a hannunsa, ku ce da ku masa tawaye, ku fito a zo a harbe ku ko a watsa muku ruwan zafi a tarwatsa ku, baya halatta. Li ahadin minan nasi, na ɗaya daga cikin mutane baya halatta. Faman fa'ala zalika, duk wanda ya aikata haka, fa huwa mubtadi'un ala ghairi sunnati wat tariq, shi dan bid'a ne, baya kan aqidan Ahlus sunna, baya kan manhajin magabata, inji Ahmad bin Hanbal. Gashi nan a cikin littafin As-Sunna, gashi nan. Saboda haka shi yasa nake cewa matasa ku mai da hankalinku. Jifan gwamna dan yayi ba daidai ba, wannan ba aqidan mu ba ne. Jifan dan majalisa, sanata dan yayi ba daidai ba, wannan ba aqidan mu ba ne. Jifan reps ba aqidan mu ba ne. Jifan dan majalisan jaha ba aqidan mu ba ne. Dukan ciyaman ya zo daurin aure ba aqidan mu ba ne. An gane wannan? Duk wannan ba aqidan mu ba ne. Me aqidan mu? Nasiha da inkari akan rashin adalcin da aka mana. In akwai inda zaka je ka masa nasiha har gida, shikenan ta faɗi. In babu, ka isar da saƙon daga inda zai iya zuwa, ka yi masa nasiha ya gyara, ka yi inkari akan sabon Allah da aka yi, shikenan ka sauke naka. Amma ka tara matasa ku fito zanga-zanga, wai zanga-zangan lumana ko na mene ko na tada zaune tsaye, wannan fa ba aqidar mu ba ne, duka ba mu yarda da shi ba mu. Saboda haka ƴan gwagwarmaya, ku ji aqidar mu, ba tsoron wani muke yi ba, ba kuma shakkan wani muke yi ba, ba kuma wani sanata ne ko wani gwamna ya ba mu kuɗi ba, ko da wasa, wallahi ko da wasa, ko ɗaya. Hasali ma ai na faɗa ni na ce dan girman Allah, idan akwai wani sanata ko wani reps ko wani shugaba ko gwamna ko ciyaman da ya san ya ɗauki naira ɗaya tak ya bani ya rufa min asiri, Allah ya tona masa asirinsa. Allah ya tona masa asirinsa. Idan akwai wani gwamna ko wani reps ko wani sanata akan mota da na saya da ya san ya sayi, ya ɗauki taya ko ya ci ko naira ɗaya ya ɗauka ya bani akan sayan mota ta, dan Allah idan ya rufa min asiri, Allah ya tsine masa, ya fito ya faɗa. Na tura ƙalubale ne daga jihar Bauchi har zuwa cikin ƙasa gaba ɗaya. Kar ya rufa min asiri, ya fito zai faɗa. Idan akwai nairarsa ɗaya tak, ya fito ya faɗa. Yawa. So saboda haka ba tsoro ko shakkan wani muke yi ba, a'a, gaskiya ne muke faɗa, aƙidar mu kenan, aƙidar mu kenan. Mun yadda mu je mu yi sana'a, mun yadda mu je mu yi kasuwanci, mun yadda mu je mu yi noman rani da na damina. Allah madaukakin sarki ya faɗaɗa mana. Yawa. To saboda haka ina faɗan wannan maganan, ‘yan gwagwarmaya ku fahimta, ina faɗa ne da kakkausar murya akan waɗanda suke ganin cewa zanga-zanga ita ce hanyar kawo lumana. A'a, ba ita bace. Mu a aƙidan mu ba ma fito na fito da kuma abin da zai iya jawo tashin hankali ga abin nan, amma muna inkari, muna inkari, muna magana kan musulunci. In ana magana kan musulunci, ba ana magana kan demokradiyya kafirci da take gefe ba. A'a, ba wannan muke magana ba. So saboda haka na faɗa, na sake faɗa, idan akwai wanda yake ganin ya bani wani abu ko ya tura wani abu ko ya wani abu, idan ya rufa min asiri, Allah ya tona masa nashi, ko sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa ko reps ko wane ne ko ma waye. To idan ka fahimci wannan, to zaka gane abin da nake faɗa maka aqida ta ce, ba wani ne ya saye ni ba, ba wani ne ya saye ni ba. Balma ina neman Allah ya tsare ni daga wannan, Allah ya tsare ni daga kwaram, Allah ya raba ni da maula, Allah ya raba ni da ci da addini, Allah ya tsare ni daga sharrin komawa tirzin nera, turazan nera ba, Allah ya tsare ni daga wannan. Allah ya tsare ni daga sharrin kuɗi ya sa in sai da addini na a gefe. Shine ina da duk wata wahala wanda ka je ka yi ta ka nemi naka. Yawa.
Mutane kawai idan sun ganka da abu, su suna tsammanin cewa kawai a'a shikenan. Kai ka a tsammanin ka cewa yadda ka tsaya, yadda kake ganin Allah madaukakin sarki yasa muke iya zuwa mu zo mu karanta bakin gwargwadon fahimtar mu mu fassara, to haka Allah ya daura mana kuma fahimtar rayuwa da kasuwanci. Mu je kasuwan kamshe mu nemo abinda muka samu na riba, mu je kuma mu biya buƙatar rayuwar mu da shi. Amma Allah ka raba mu da kwaram. Wannan kenan. So ku fahimci wannan. Malam ya ce ash-sharh shine li'anna al-khuruj alayhi mukhalifun lin-nusus sabita. Sabawa shugaba da yi masa tawaye sabawa ne wa nassosi tabbatattu anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga bakin manzo Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi. Wa mukhalifun li asli al-azim, kuma sabawa ne na tushe mai girma min usuli ahli sunnati wal jama'a, daga cikin tushe na ahli sunna wal jama'a, hatta law kana kafiran, hatta ma in ya kasance jagoran nan arne ne, la takhruju alaihi, kamar lokacin Goodluck ba musulmi ba ne, to la takhruju alaihi, ba a yadda ka masa tawaye ba, illa idza kana hunaka qudra, sai dai idan akwai iko na cewa ba abin da zai faru, zaka iya zuwa kai tawayen kuma a samu maslaha. Wa hunaka maslaha rajiha, sai an duba an ga akwai maslaha mai girma. Wa laysa hunaka mafsada rajiha, sai dai idan ba a yi dubi aka ga akwai mafsada wacce ta firin jayi ba, barna, za a zubda jinin mutane, za a rusa masallatayyansu, za a hana su ibada, za a kakkashe na kashewa, za a lakkana muku sunan mene, yan ta'adda. Hina izin idza amkana takhallusu minhu fadhaka, in ya zamana jagoran kafiri ne za iya kawar da shi, to a wannan babu laifi. Wa illa fal aslu as-sabru, idan haka bai yiwu ba, to abin da yake nasari shine kai haƙuri kawai, ku yi haƙuri, ku dogara ga Allah. An ji wannan? Amma wa huwa muslim, amma idan aka samu jagoran nan musulmi ne, fama dama fi da'iratil Islami, in dai na cikin da'ira na musulunci, wa ma dama yusalli, matukan na sallah, fala yajuzul khuruj alaihi, baya halatta ka masa tawaye, hatta yara al-kufr al-bawwa, har sai kaga kafirci qarara, fa yakhruju bi shurut allati zukirat, to sai a masa tawaye bisa sharadi wanda aka ambata. An gane? Malin ya ce naktafi bi hadzal qadar, to za mu takaita akan wannan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallaman tasliman kathira. Yace tsira da abinci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shine ƙarshen wannan babi da malam ya kawo akan maganan biyayya wa shugabanni da guje musu tawaye da duba wasu irin abubuwa da su biyo baya a yayin da kake ƙoƙarin yi musu tawaye, kuma wata irin maslaha ya kamata a duba. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Allah ka fahimtar da mu addini fahimta wanda yake na ƙwarai, ka raba mu da son zuciya, ka shiga tsakaninmu da mahassada. Allah ka raba mu da zamiya. Allah ka sa duk abin da za mu faɗa ya zamto na daidai. Allah madaukakin sarki kai riko da harshen mu. Allah ka sa mu cikin al'ummar da kake daga wannan addinin da su, ka saka mana da jannatul firdaus, kurakuran mu ka yafe mana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah ta'ala mun gama da babin kenan. Babi na gaba shine za mu zo la nashhadu li ahadin min ahli alqiblati bi jannatin wala nar. Aqida mu na sunna shine ba ma cewa wani dan aljanna ne ko wani dan wuta ne a nan gidan duniya. Wannan shine babin da mu tashi. Duk imaninsa ba za mu ce dan aljanna ba ne, duk barnansa kuma ba za mu ce dan wuta ba ne kai tsaye mu yanke masa mene hukunci da cewa shi dan wuta ne. A'a, za mu yi magana ne a bisa abin da muke da shi na ilimin mu. An gane? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai mu ce masa muna ji masa tsoron lahiran sai ya tuba, ko mu ce muna kyautata masa zato Allah ya sa yayi shahada, Allah ya bashi aljanna, amma ba mu ce dan aljanna ba ne kai tsaye. Allah ya datar da mu. Akwai mai tambaya a gurguje? Na'am malam. Na'am aran ma akwai tambaya ko babu? Naga lokacin ma ya ja. Na'am, to ina ga sai mu dakata haka. Na'am mala ya haya. To alhamdulillah, Allah ya mana jagaba. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma radd al-muslimina ila dinihim raddan jamila. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Allahumma bika nuqatil wa bika nusawil wa la hawla wa la quwwata illa billah. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بشر فرد شره عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بدسيسة فرد دسيسته عليه واشغله في نفسه ولا تجعله فوقنا يا رب العالمين. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر.
Akwai ɗan uwanmu Malam Yusuf Ismail da aka kama, Allah maɗaukakin sarki ya masa mafita. Allah maɗaukakin sarki ya masa mafita. Allah maɗaukakin sarki ya masa mafita. Allahumma hasihim adada waqtulhum bidada wala tugadir minhum ahada. Allahumma kfinahum bima shi'ita. Allahumma kfinahum bima shi'ita. Allahumma kfinahum bima shi'ita. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu.